Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Da Aurena, na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. A baya mun tsaya inda kai yanzu na ji farin inda ta ce, "Kai yanzu na ji farin labari, sarakan kishin duniyar taka ta je gidansu iyayenta sun yafe ma duniya ita. Kai ba ƙaramin daɗi na ji ba, kai tunda sun bar mana ita, kai ta aniyar kintsa 'yar banza, ka ɗau aniyar kintsa 'yar banza." Ta buɗe ɗakin ta faɗa, turus ta tsaya tana zazzaro idanuwa, kai gamo kai ne koko? Kamar ta kifa ta ƙara matsawa gunsa, bata ankara ba da ba wando ba sai da ta ga yana karewa. Na shige su ni hanni, wane jini ne nan kuma kai ba mace ba? Ahmadu sai kuka. Wala ce ta kira yayanta ta ce kina ta mata fatan kishiya, don haka ya gutsure ta daga yanda za a yi wani auren. Kuka ina ta saka ta jawo ta katuwar wayar wuta ta yo waje. Kaina tana kin sabauta min yaro, dole na sabauta ki. Ban tsaya neman mayafi ba, na waje da gudu ta mara min baya. Gudun ceton rai nake dan ban manta da dan karan gudun ceton rai nake dan ban manta da ɗan karen dukan da inna ta yi min ba kwanakin baya. Ita ma da gaske take bi na da katuwar wayar tana, yau ba mai ƙwatar ki guna sai na illata maki rayuwa. Sanin ban da inda zani na afka gidan su Wasila cikin kuka na runguma hajiyarsu ina, ki taimake ni mama, duka na za ta yi, dukanta da zafi kuma. Waye zai dake ki ne da girman ki har da auren ki ke kam? Wallahi innarsu ce za ta zane ni, ki ba ta haƙuri. Jin shiru bata shigo ba ne Hajiya ta ce mu je gidan naki na ji dalilin dukan. Tana biye ina bayan ta kamar makaho da ɗan jagora muka nufi gidana. Tana zaune bakin ƙofar gidan tana masifa, yau idan ban sabauta ki ba baki shiga gidan nan, baki shiga gidan ɗana. Haba yarinya, sai jaraba kishin hauka. To Allah ya ban sa'ar samun wata natsatsa ki sha, Allah ya bani sa'ar samun wata natsatsa ki sha mamaki. Ganin mu tare da Hajiyar bai sa ta daina zubar da maganganunta ba. Hajiya sai haƙuri, zama da yara sai an daure. Mu je ciki mu magana, ina ga zai fi a ce a nan waje za mu tattauna. Cikin matuƙar jin haushi na ta ce, za ki sani ne yarinya, ba dai ina nan ba, yau ni da ke ne ja'ira. Ni dai na samu na faɗa gidan ina ta muzurai. Hajiya, kwantar da hankalinki, in dai mata kike neman ma Ahmadu, na bashi Wasilar tuni, daman nake son maɗa alaƙa da shi, yaron kirki ne. Na ce wata sabuwa kuma Huwailat. Cikin farin ciki suka daidaita kan za ta yi masa magana idan ya ji sauƙi ya je gun Wasilat don su daidaita kansu. Au bai da lafiya daman Ahmadu? Cikin ‘yan dabara ta ce ɗazun nan tsautsayi ya sa ya faɗi a babur ɗinsa. Na ce su inna, meye abin ɓoyewa a ciki? Ki faɗi gaskiya kawai. Kamar ta san me nake tunani ta banka min harara. Ita ma Hajiyar su Wasila ta ɗora min tata. Na ce ko a jikina. Ban ƙi yau Ahmadu ya ce ga takardar ki ba Wailat. Sun jima suna ta aibata ni, abin da ya ban mamaki sosai. Hajiya ce yau take ta zagi na don kawai ‘yarta za ta auri Ahmadu. Ban ji haushi ba dan na gama jin haushi akan duk wani abin da Ahmadu zai min ko innarsa. Ƙwarai na samu sauƙin lamura sosai a wannan lokacin. Dan ya Mustapha kusan kullum zai zo mu sha hira, yana ban haƙuri tare da kwatanta min yanayin rayuwa ba inda bai kai mutum. Sosai cikin kwana 2 na samu sake, dan Ahmadu mugun tsoron ya Mustapha yake sosai da sosai. In ya zo bai ƙara ko tarin kirki. Ita ma inna wata rana da ta zo ta ganshi ta gane shi ne ya ma ɗanta operation, ta neman masa ruwan tijara, ya kuwa zaro ƴar ƙaramar bindigarsa ya sai da kanta ya ce, tsohuwa kina ƙara min tijara zan fasa kanki. Sai jin haɗiyar miyau inna muka yi muƙut muƙut tana zara idanuwa. Tun daga ranar bata ma sake zuwa ba. Sai ankul da ko da yaushe yana nan sosai suka shaƙu da ya Mustapha. Dan wani time ya Mustapha ya ce min yake ina ma Yusuf kika aura, da kin huta da wannan baƙar rayuwar mara gaibu. Cikin sati Ahmad ya ɗan samu lafiya, dan ba ƙarya ya sha jiki sosai, har wata 'yar rama ya yi.
Yau muna zaune ya fice da ƙyar ya bar gidan. Haka kawai na ji ban yarda da fitar Ahmadu ba. Na haka na sha jinin jikina sosai. Ya Mustapha da bai jima da shigowa ba ya ce, "Ya je sister, akwai damuwa ne?" Na ce kawai ban jin daɗi ne. Allah ya sauƙa. Muka asa firanmu. Muna ta dariya, Uncle na bamu labarin ya samu wadda yake so, amma fa zawara ce. A taƙaice ma jiran da yake bata fita gidan mijin ba, amma yana da tabbas kan fitarta. Na yi dariya sosai. Kai yanzu Uncle, duk haɗuwarka da zawara za ka auro mana? Tab, gaskiya ka kwafsa over. Murmushi ya, ke kika ga kwafsawa ta, amma ni na san ta fiye min 'yan matan kaf Afirka. Shi kan shi ya Mustapha ya jinjina ma wautar Uncle, ya ce, "Shin ta san kana son ta ko ka kai ne ke ta tsarinka?" Bata sani ba, amma ina gab da faɗa mata gaskiya don na fara cutuwa, kullum sai na yi mafarkin na aure ta. Wannan karan dariya sosai ya Mustapha ya saka, amma dai baka da hankali, to ya za ka yi da mijinta? Ya zuba min ido. A da nake wannan tunanin, amma yanzu a kanta zan iya tunkara kowane ƙalubale ne na rayuwa. Wallahi ji nake zan iya fito na fito da duk wanda zai ban damuwa a aurenta. Ina ɗan neman yake? Kana ina na ce Mustapha? Mustapha, Mustapha, muka jiyo muryar babanmu na kwaɗa kira, daga ji ka san ya kai maƙura gun ƙulewa. Cikin sauri muka fito tsakar gidan. Baba da mama tare da Ahmadu da Innarsu tsaye carko-carko. Wace ce Uncle ke labarin? Dukanmu muka sadda kanmu ƙasa don ba mu san abin da ke faruwa ba. Baba bai tsaya wata wata ba, ya share hannuwansa ya dinga share ma yaya Mustapha maruka. Shi kuma ya tsaye ya ƙi ko ɗago ido ya dubi baban. Ganin kamar baban ba a hayyacinsa yake ba, ga ya Mustapha ya ƙi matsawa, shi kuwa bai daina marinsa ba, na shige tsakani. Baba, dan Allah ka bari, me ya Mustapha ya yi ma? Ni ce kawai ba ku so, ni za ka dake ni, shi bai da laifi, ni ce mai laifin. Mama ta janye ta rufe ni da duka. Ai gara ki faɗa mana da bakin ki, ke kika saka shi ya masa ɗan banzan duka. To bai da ki banza ba, dan Ahmadu na da gata, Allah ne gatansa, muna biye. An kula ya ƙarfin hali janye baba da ya dage sai marin ya Mustapha yake, shi kuma kanshi a ƙasa, amma duk jijiyoyin kansa sun fito. Da ka gansa ka san da yana da damar duka da sai wanda ya ɓata masa rai ya ga dakto. Ku yi haƙuri baba, dukan bai magani, sannan magana ya kamata a zauna a yi sai ku ji me ya aikata da har ya dake sa. Ba wai yanke hukunci cikin ɓacin rai ba. Yaro, ka san Allah Ahmad ba zai masa sharri ba. Kuma ai ga shaida yanda jikinsa duk duhun duka ne, fuskarsa har yau a ɗauke take. Sai ka ce ƙarya yake masa. Mama da ta gaji don kanta da duka na ta isa gaban ya Mustapha ta miƙa masa 'yar jakar da ya zo da ita. Maza ga jakarka nan, daga nan ka koma inda ka fito. Ba za ka zo muna zaman lafiya da yaron kirki ba ka sa mu a damuwa. Duk wanda zai ɓata ma Ahmadu rai, ba ni ba shi, ko waye, ko yaya nake da shi. Ko yaya nake da shi kuwa ba zan aminta ba. Faɗar babanmu kenan. Ko da kuwa ni ne Abdullahi, cewar kakan da ke shigowa gidan yanzu. Nan da nan na ga baba ya haɗe rai sosai, da ƙyar ya gaida kakan. Mama kuwa yi ta yi kamar ma bata san da zuwansa ba. Da gudu na runguma kaka, dan Allah ka ce baba ya ƙyale ya Mustapha ya zauna. Daman ya kusa tafiya, wata 3 zai bar ƙasan ma zai ƙasan wata 3 kawai zai yi. Ƙasan ma zai bari, an tura sa wata ƙasa ne. Kaka ya shafa kaina, jikata ki yi haƙuri, zan masa magana. Ai na san da maganar tafiyarsa, ya zama dole a bar sa ya kai lokacin. Ahmadu ya share hawaye ya dubi baba, gaskiya yau idan bai bar garin nan ba ni zan bari baba. Cikin wani kalar tashin hankali mama da baba suka zaburo, ka bar gari a kansa Ahmadu? Sai dai mu tafi tare, balle ma shi zai bar sa yau ba sai gobe ba. Cikin daka tsawa baba ya dubi ya Mustapha, idan dai ni Abdullahi ne mahaifinka da gaske, to maza ka bar garin nan yanzu. Kaka ya fashe da kuka, yanzu Ahmadu akan idanuwa na kake musu magana ta, har kake goranta min kai ka haifi yaron nan? To idan dai da sauran kimata a gunku, ku bar yaro ya gama hutunsa ya wuce inda za shi. Kaf inna su Ahmad ta ce, kai tsoho, wa ya saka ka a wannan maganar? Yaro dai nasu ne, ba su su mai mara kunya.
Bata kai ƙarshen maganar ba muka ga haƙorin ta biyu ƙasa. Ya Mustapha ya jefa bakin da jakar ta sojoji ashe. Ta fasa ihu tana ci gaba da tsine ma ya Mustapha. Kaka ya dubi baba ya ce, "Ka yanke hukunci, ka yanke hukunci Abdullahi cikin fushi da zugar mazuga, amma inda raina wata rana ni zaka nema alfarman nema maka yafiya gun yaran nan. Allah ya sauke. Ni na ma bar ma duniyar Huwala, shi ma yanzu zan haɗa da shi kan Ahmadu zan iya tsine ma Mustapha." Asha, asha, Allah ya sauke, abun bai kai nan ba. Kai Mustapha, mu je can gidana. Ba zai bi ka gidanka ba, garin kawai zai bari har sai na neme sa. In ba haka ba duk wanda ya dawo sai na masa wulaƙanci, in ji babanmu. Ya Mustapha ya duka ya ɗauki jakarsa ɗaya da ya jefi bakin inna. A hankali ya tako guna, "Sista, ki yi ta haƙuri. Ni yau zan wuce, amma ga wannan." Ya ban ATM ɗinsa tare da wani ɗan book mai kamar jota. Ya ce, "Ki adana sa, duk rintsi akwai randa zai miki amfani. Shi kuma ATM ɗin zan faɗa maki pin ɗin a waya." Ya juya gun su baba, "Don Allah ku yi haƙuri, amma ina son ku yawaita addu'a saboda tsaro." Ya juya gun kaka ya ce, "Ga jikar ka nan tana cikin jarabawar Ubangiji, na san ba za ka taɓa ƙyale ta ba." Ya kalli Ahmadu, "Kai kuma ka sani bana yafiya, bana mantuwa, ka jira dawowata." Daga haka ya sa kai ya bar ni ina ta kuka, su suka mara masa baya da kashedin ba su ba ni. Cikin jimami kaka ya dafa kafaɗata, "Jika ta, ki nutsu, jika ta, ki nutsu, ki ji me zan faɗa maki, kin ji? Ya zama dole ki tashi tsaye sosai, ki dinga kai ƙarar maƙiyanki ga Ubangiji dan yayi maki katanga da sharrin su. Sannan ina so daga yau kada ki sake ki ƙara barin gidanki da nufin zuwa ko ina. Ki zauna, Allah bai manta da ke ba, yana sanar da duk halin da kike ciki, kin ji?" Ya zaro kuɗi ya ban ya fice shi ma. A nan na duƙe na fasa wani marayan kuka. Wayyo rayuwata. Tabbas na yi rashin jigon rayuwata. Ina kake Habib? Ina kake Habib? Ka zo ka ga yadda na koma a gidan auren da kake ikirarin duk sanda na zama matar aure zan samu kyakkyawar kulawa. Zan fi sauran matan aure jin daɗin rayuwa. Yanzu ga ni ka tafi, na fi kowace mace damuwa, na fi kowace mace gararan ba. Idan kika ban dama zan maye maki gurbin Habib. Tabbas zuciyata na ba ni ne kaɗai zan iya maye madadin Habib gare ki. Cikin sauri na ɗago idanuwa na karab muka haɗa ido da Uncle. "Anya ka san me kake faɗa kuwa, Uncle? Cewa fa kake za ka maye gurbin Habib gona. Duk duniya nan babu wanda zai iya maye gurbin Habib a zuciyata. Don Habib ya ƙware da kiwon zuciya ta kowane fanni. Ya iya bata kulawa. Habib sadauki ne a fagen soyayya. Habib gwarzo ne gun tattalin soyayya." Cikin zubar hawaye Uncle ya ƙaraso kusa da ni. "Ki daure ki ban dama na ga ko zan iya shafa babin Habib a zuciyarki. Habib son sa kawai ya koya maki. In ya makaro bai koya miki yanda zaki duk wanda zai biyo bayansa ba. Wallahi wallahi ni Yusuf ina matuƙar ƙaunarki." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.